وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، masu kallonmu da sauraronmu ta wannan kafafe masu tarin albarka, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Gani ga ɗan uwa daga Jos, Malam Naziru. Muna roƙo Allah Ta'ala ya sa tahowansa cikin alkhairi ne. Ya kawo mun ziyara har zuwa wannan masallaci tamu mai tarin albarka, wadda mun zauna mun tattauna don alkhairi wadda yake tafi tare da shi, wadda masu kallo da sauraro za su saurari abin da Malam Naziru yake ɗauke da shi. Jazakallahu khairal jaza. Assalamu alaikum rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Yan uwa musulmai, ina mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda kuka gani da ɗan uwa Malam Afakallah, musamman na yi tattaki yau na taso daga garin Jos, na kuma kamo nan hanyar garin Bauchi, kuma ba don komai ba, na taho musamman don in kawo masa ziyara, sannan kuma mu tattauna dangane da kadiya na wasu abubuwa wanda ya kasance cewa yake faruwa. Akwai ɗan saɓanin fahimta da aka samu tsakanin ɗan uwa Malam Afakallah da kuma ɗan uwa Malam Adam, wanda na yi tsokaci a can baya, wanda kuma yau za ku ga wasu abubuwa sukan yi yawo dangane da wasu bayanai da ɗan uwa Malam Afakallah ya zo ya ƙara yi da sauransu. To wannan dalilin ya bayu da cewa wasu suna so su yi amfani da wannan dama ya zamanto cewa su gina wasu abubuwa na rashin kirki a tsakankanin abubuwan da ya zamanto cewa ya faru. Malam Afakallah muna da kyakkyawar fahimta tsakankanina da shi, kuma akwai mutuntawa, kuma akwai darajawa a tsakankanina da shi. Kuma haka Malam Adam, muna da kyakkyawar fahimta, muna da kuma kyakkyawar wato alaƙa dangane da abubuwa na addini da kuma na rayuwa da sauransu. To wannan fitina da ta taso ba zai zamanto cewa mu sa ido muna kallo ba, kuma ba zai zamanto cewa mu sa ido ya zamanto muna hura wutar fitina ta ƙarƙashin ƙasa ba. Wannan dalili yasa na taso na zo na sami ɗan uwa Malam Afakallah, muka tattauna akan wannan kadiyar da ta faru tsakanin shi da ɗan uwa Malam Adam, kuma mun tattauna, alhamdulillah, mun samu kuma kyakkyawar fahimta tsakanina da shi cikin abubuwan da muka tattauna. Kuma wallahi cikin maganganun Malam Afakallah tsakanin shi da Malam Adam, da tsakanin shi da Malam Adam, wallahi alkhairi ne. Haka kuma mun yi magana da ɗan uwa Malam Adam shi ma akan Malam Afakallah dangane da wayannan abubuwa da suka faru. Har yanzu maganganu ne na alkhairi a tsakankaninsu. Saboda haka mun tattauna da Malam Afakallah, kuma insha Allahu ta'ala gobe ko jibi zan tafi Kano, kuma zan je za mu ƙara tattaunawa da Malam Adam dangane da wannan kadiya. Kuma insha Allahu ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala daidaita mu. Kuma kamar yadda na faɗa, abubuwa dai kusan in ce mun samu kyakkyawar fahimta tun a waya da muka yi magana da Malam Adam, sannan kuma gashi na yi tattaki na zo na sami Malam Afakallah, kuma shi ma mun tattauna. Wannan shine kuma abin da ya sa kuka ga cewa na ƙara faɗaɗa wannan abin da shiga ciki. Kusan akwai kamar yau maganan da ya taso ɗin nan yau ɗin, kusan wasu maganganu ne da ni a karan kaina da na yi ya ƙara faɗaɗa maganar da sauransu, wanda wasu ba su san menene dai duka abubuwan da ya faru ba da sauransu. To amma dai alhamdulillahi na ziyarci Malam Afakallah, kuma mun samu kyakkyawar fahimta. Kuma kamar yadda nake ga maka, inda zuciyar Malam Afakallah take, haka zuciyar Malam Adam take, duka babu wani matsala. Duk sabanin dai fahimta aka samu, kuma an samu daidaituwa. Kuma nan ba da dadewa ba insha Allahu ta'ala, kamar yadda kuka ga na ziyarci Malam Afakallah, kuma in Allah da za ku gani da Malam Adam, kuma duk abin da yake akwai sauran jama'a za su ji. Amma dai ina mai tabbatar muku wannan magana ta riga da ta wuce, kuma bana tunanin cewa kuma za ta ƙara tasowa ko ta ɓangaren shi Malam Afakallah ko kuma ta ɓangaren shi Malam Adam, bi iznillahi ta'ala. Saboda haka zan mayar da abun magana zuwa ga ɗan uwa Kuma malamina Malam Afakallah ya yi mana kalma ta ƙarshe, ya zamanto cewa ya rufe mana, duk da dama dai ɗan bayani ne kawai a taƙaice.
To, assalamu alaikum rahmatullah. Akaramakallahu, Allah isaka maka da alkhairi, Allah ya tabbatar da mu akan gaskiya. To, wannan bayanin da malam kai, Allah isaka maka da alkhairi, domin wanda ya yi sulhu tsakanin 'yan uwa musulmi ƙarƙashin abin da Allah ya yi umarni a yi sulhu, wa sulhu khair, to yana da lada wadda Allah ta'ala ne ya san irin ladan da Allah zai bashi. To muna fatan malam Allah ya baka ladan tattaki da kai daga Jos zuwa cikin wannan gari namu na Bauchi. Bil haƙiƙa ni ban san malam dai zo ba, sai kawai kwatsam sai na ji malam yayi waya. Shine nake cewa malam kana ta ina ne? Sai gaya mu angon da yake, sai nace to bari in taho in zo in ɗauko ka. Malam ya ce a'a zai taho, kuma ya ƙaraso cikin ni'ima da alkhairi, mun zauna mun tattauna da shi. Ni dai ban riki Malam Adam da wani abu a cikin zuciyata ba, shi abokina ne, masoyina, kuma ni ma ina ƙaunansa, ina soyayya gare shi. Kai dai wasu dalilai ce wadda ta jawo dole a yi haka, wadda shi ya yi kuskure cikin karatun da na yi ban ambace shi ba, kuma ban nemi sunansa a ciki ba da sauransu. Kawai abin da Allah ya kawo da ya muna godewa Allah ta'ala, Allah ya ba mu sa'a, kuma ina ƙaunansa, kuma ko a yaushe ina tare da shi, ɗan uwana ne musulmi kuma ahlus sunna kuma amini sahibi. Muna fatan kuma Allah ya haɗa mu a aljanna tare. Yawwa, sai dai yanzu abin da yake gaban mu shine ba wani abu ba ne illa tunkaran yan bid'a. Dama abin da su suke so kenan. Kaji ai wannan zindiki na Kano din ai ya fito yana magana. Akwai zindiki na Kano, wannan dan dariƙa, dariƙan faila, wanda yake dan ɗariƙan Tijjaniya, wanda ya zo yake magana har yana nisabta mu da Boko Haram, yana cewa a jikin mai kwano ko a jikin malam na Dutsen Tanshi yake ambata, wai cewa akwai wasu 'yan ta'adda da sauransu. To ai ba babban ɗan ta'adda kamar su Maɗatai. Maɗatai shine babban ɗan ta'adda, ko ba haka ba ne? Ina nufin duk magana da nake ina nufin Maɗatai ne. Su wayannan mutanen su ne wayanda suke rugurguza addini. Duk wannan fitinan Malam Naziru me ya kawo ta? Ba su suka ce yayi maganan da manzo Allah bai iya larabci ba, Tijjani ne iya larabci, ko ba haka ba ne? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi salatin Ibrahimiyya, kuma Tijjani ya zo da nasa, sai suka ce na manzan Allah shi bai iya larabci ba, bai da fasahan addu'a da ya bi Allah, don haka na Tijjani ta fi fasaha, ta zo da abin da na manzan Allah ma bai da fasaha bai zo da ita ba a ƙaryansu. To kaga wannan dukka asali ita ce ta ruguguta wannan fitina. Kuma shi Maɗatai ya manta da cewa a gabansa ne ɗan uwansa Abul Fatah yayi wa'annan kalamai na kafurci, kuma har yake cewa wai ai yanzu sun dawo suna maulidin su, mun yi shiru mun rabu da su. A'a, mu tabbatar musu mu ba munafukai ba ne. Domin yanzu kaga ni yanzu na tabbata idan na goce akan hanya, in ka koma Jos sai in ka mun waya ban gyara ba, to wallahi da ka mun ruddugun raddi sai ka dawo da ni kan daidai. Ba haka ba ne? Ni ma haka ne. Kaga ba munafunci, mu babu haɗin baki a cikin al'amarin mu, ba mu jamala. Amma su a gaban su ne wani ya buɗu baki ya ce addu'a salatin shehin su ya fi salatin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Na annabi, annabi bai iya ba. Ba su suka faɗa ba, sun masa raddi, sun gyara shi. Sai dai mutum ɗaya ne ya ji tsoron Allah a cikin su, Junaidu, ya zo ya ce wannan maganan ba ta yi ba. Da wani kuma na jin ta Jos ne ko Kaduna ne ko a Zaria ne, ya fito ya ƙara yin bayani ya ce salatin manzon Allah tafi. To kaga wannan shine dan daidai a cikin su wanda aka samu. To amma duk sun yi shiru, sun yadda kuma na manzon Allah bai kai nasu ba. To kaga wannan su ne ma abin da ya kamata mu tunkare su, in ma muƙabala ne muna shirye, ko ba haka ba ne? So kaga dan haka mu ba mu da fada a tsakaninmu yanzu, mun riga mun yi kuma mun mai da martani wa junanmu, mun gyara junanmu, kuma tana zama mana alkhairi. Kamar malam namu ne na nan ai da yayi magana maulidi kashi yafi maulidi. Kaga wannan magana da gaske ce, kashi yafi maulidi da malam ya faɗa, sai Malam Ishaqa, barista Ishaqa, sai mai da martani wa malam, sai malam ya ji shi, sannan sai kulluwar alaka ya kulli tsakaninsu, wadda har kwanan gobe muna kallon shi da mutunci kuma muna jin daɗin al'amarinsa sakamakon haka, saboda shi yana yi don Allah ne, shi ma wannan kuma don Allah muke fata yake yi. So da haka kaga abin da ake fata kenan. Da haka wannan raddi da aka yi ya ma ƙara mana ƙauna ne. An fahimta, dukkan su ƴan uwa ne ahlus sunna. Wannan kuma sulhu da kai, Allah ta'ala ya sanya alkhairi, Allah kuma ya taimake mu, Allah ya kiyaye mana mutuncin mu. To malam, ko kana da ƙarin bayani?
A'a, ai Ƙarin bayanin kawai da zan yi shine wannan bayanai da Malam Afakallah yayi, gaskiya na ji daɗin shi sosai sosai, saboda ya fito kuma ya ƙara tabbatarwa wannan maganar da kai kake tabbatarwa.
A kaɗan ƙara ai mana.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, kaji rantsuwar musulmai. Malam Adam ya tabbatar min, yace Afakallah har yanzu, yace ina kallon shi a ahlus sunna kuma dan uwa, ina kallon shi a ahlus sunna dan uwa. Kuma kaga kai ban maimaita maka wannan maganar ba, amma kaga kai ma ka ƙara faɗa, ka tabbatar da ɗan uwa ne, kuma ka tabbatar da cewa baka da wani gilli a kanka a zuciyarka a kan shi. Kawai dai abu ne na saɓanin fahimta, kuma duka an riga da an yi, kuma kai har ga Allah ya riga da ya wuce a cikin zuciyarka. To kaga wannan tarbiyya ce da muka samu daga gurin malumanmu su, kuma wannan yake nuna mustaqbal ɗinmu bi idnillahi ta'ala zai yi kyau, in dai har za mu samu saɓani kuma mu fito mu yadda mun yi kuskure mu junan mu, kuma mu yabi afiyar junan mu.
Gaskiya.
Kaga wannan abu ne wannan mai kyau. Kuma na tabbata Malam Adam kafin ma in je wajensa, in ya ga wannan, na tabbata in yana da wani ɓacin rai, wallahi wannan bidiyon na tabbata zai cire mishi mafi akasari, ko kuma ma in ce zai cire mai kaf ga baki da a cikin zuciyar shi.
Allah isa.
Saboda haka muna roƙon Allah, Allah ya saka maka da alkhairi, kuma Allah subhanahu wataala ya ƙara ɗaukaka ka a cikin abubuwan da ka sa a gaba. Wannan waje da ya zamanto cewa kake karantar da al'umma, Allah ya taimake ka kuma ya ƙara dafa maka, kuma Allah ya sa mu ci nasara a cikin duk abubuwan da muka sa a gaba. Ina ganin kamar ni ma dai na gama da bayanin da ya kamata a ce na yi.
Insha Allah.
Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi, jazakallahu khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai an sake haɗuwa da mu kuma muna da ƙarin bayani. Assalamu alaikum.